Ya kamata ya faɗa mutane. Abba Gida Gida shi ya je ya karɓo kujerarsa a kotu da alkawarin zai dawo APC. Haka ne ko ba haka ba ne? Kawu Sumaila yana raye, Kabiru Alasan yana raye, sun sha maganganu a wasu gurare na musamman.
Abin da aka a sirri idan an faɗa ba sai abin.
Ai kai kake jin tsoron a daure.
Ai ba tsoro nake ji ba.
Ni ba na jin tsoron a daure.
Eh, ba ni ai.
To ai su masu sauraro suna da haƙƙi.
Ai kai ba taɓa daure ka ba.
To ai masu sauraro suna da haƙƙi.
Na ce ba a taɓa daure ka ba.
Ya mana wannan zance, Amiru.
Shi tsuntsu mai
Ka gane?
Ba yake.
Kuma da sanin Kwankwaso. Shi Kwankwaso da yake cewa babu wata yarjejeniya da aka yi, shi da kansa ya gaya Abba, ka je duk yadda za ka yi ka karɓo kujerarka, ka je ka yi ka karɓo kujerarka. Ya kamata Tanka, ka san ni mai tsage ta ne, ba ruwana. Saboda haka shi ya bada shawara ma Abba ya je ya duka ya karɓo kujerarsa. Kuma Abba shi ya tafi ya duka da gudunmawar mataimakin shugaban ƙasa, da gudunmawar shugaban ƙasa, da gudunmawar Ribadu, da su Ƙofa, da su Kawu Sumaila, da su Kabir Alasan. Su suka yi gungu suka karya hularsu suka ce ai mana rai.
Da Ganduje ta wani ɓangaren.
Har Ganduje, wallahi ka faɗa, har Ganduje. Su suka ɗaura gindi aka baiwa Abba Gida Gida kujerarsa da alkawarin za a haɗe a yi abu ɗaya. To kaga sun ƙi yadda. Kaga zancen da Garba Kore yake yi a bayan fili. Yau Tanka ya yi shimfiɗa a kaina ya fashin baki, saboda ni bana jin tsoro. To komai daɗewa sai sun ga wannan alkawarin da suka yi, in sun cika kansu, in sun ƙi cikawa wallahi an tanade su.
To yanzu rashin cika alƙawarin nan da suka yi, kai kanka ai ya kamata su burge ka, Garba.
Ka san na sha wata A'a, ni ba su burge ni ba. Ai zaman su lafiya, zaman su lafiya shine su zo su haɗu mu yi abin da suka ɗauko na alkawari. Kujerar nan fa ta APC ce.
Su haɗa a nutse gaba ɗaya.
Ka sani Ka sani sun ci zaɓen su, kuma da gudunmuwa mu suka ci zaɓen su. Zaben da aka yi na Ganduje da Kwankwasiya a baya, ka da mu suka yi, amma wannan zaɓen mu muka kada kanmu. Ni ina da shaida, kuma zan faɗa lokaci yayi. Da muka kada kanmu suka ci zaɓen su, aka tafi kuma za a ƙwace kujerar a kotu babu hujja. Tun da ake shari'a ban taɓa goyon bayan shari'ar da ake akan a karɓe kujera a Gida Gida ba. Ku shaida ne yan jarida, shirata tana nan. Kullum cewa nake ai adalci, amma in aka ƙwace kujerar nan bai adalci ba. Allah ya taimake shi kujerarsa ta dawo da wancan alkawari, domin da yanzu ba wanda labarin ake yi ba. To duk mu aje wannan maganar sarki kuma da kai kake yi, Tanka. Ni Garba, ni ina zargin Kwankwaso.
Akan maganar
Ai kaga yayi korafi yace a tsaya a abin da ya kamata ko? Kwankwaso shine mai local government ko? Kwankwaso shine mai zaɓa ko? Kwankwaso shine mai jiha, Kwankwaso shine mai kaza, hatta kwamishinoni Kwankwaso ne. Kai advisor na local government Kwankwaso ne na da, ko ba shi bane?
A gwamna ne.
A'a, kai ai baka sani ba, shi Tanka ya sani. Kwankwaso ne ya naɗa. To me yasa bai gayyato mutane an tare an wannan jami'an tsaron da suka zo suka hana sarki fita da saninsa? Ni ina zargin sa, zargi dai ba tabbas ba, to ina zargin sa saboda kai baka san shugabannin nan ba. Idan ka san shugabannin nan, wallahi al'azimu sai ka raina wayansu.
Ai, Garba Kore, wannan ba
To yanzu dan Allah, idan ba yaudarar Sunusi Lamido Sunusi ake ba, in ba yaudarar su ake ba, waye sai hana aka yi hakimin nan? Waye sai hana?
Ga jami'an tsaro nan.
Ni na san, na fi ka sanin jami'an tsaro, na fi ka sanin su aka turo.
Gaba da gabanta.
To me yasa aka turo su? Me yasa suka zo? Har yau fa da Kwankwaso da Ganduje tsakaninsu sai Allah. Raina hankalin mutane suke yi. Wani abin ka bar mutanen nan sai an je lahira. Wallahi a Amiru, da ka san mutanen nan, wallahi ba za ka bi su 100% ba.
Amma irin amincin da ke tsakanin Kwankwaso da Sarki Muhammadu Sanusi.
Za ka yi musu biyayya ta Allah. To ka ma sani ko sarkin matsayi dole aka ce je ka ga ta nan ka iya? Ka sani ma? Duk da a hankali kake bina, ni da Tankan za mu fasa kwayai. Ba mun fara zuwa muna dan fashin baki ba, wallahi sai mun tona musu asiri. Ka sani ma ko ce akai sarkin ne ya matsa ma, ina ganin dan abin da ya ƙi sallame aka ce ga ta nan za ta yiwu. Duk kana nufin ba bakin su ɗaya ba. Sun mai da talakawa waye nan, ana dukan wancan akan ba dalili, wannan yana dukan wancan ba dalili. Ai dan isa na fito nake wannan maganganu a jihar Kano, sai sun shirya su daina yaudarar mu. Yanzu ka isa ka zo ka ce ka zo ɗebo 'yan sanda local gama 44 su ma su fito, wa zai zauna? Wani ɗan sanda ne zai zauna in gaskiya ake yi?
To amma baka ji abin da shi Baffa Bichi ya ce ba? Ya ce buƙatar da ake da ita al'umma su fito, ya ce su suna ba al'umma haƙuri kar su
To shi Babba Bicin yana daga cikin manyan makafi ba Kwankwasiya, me ya sani?
Abin fa da na sani a Kwankwasiya, Baffa Bichi wani bai sani ba.
A yanzu wannan
Wallahi bai sani ba. Dan yanzu na san abin da Baffa Bichi wallahi bai sani ba.
Lamba 4.
Ko dai Allah ya sa na ɗaya ne, ai na san abin da Abba Gida Gida yanzu bai sani ba a Kwankwasiya, wallahi na sani. Kuma na rantse da Allah, in na faɗa ba zan dauru ba. Kuma na sani, wallahi Abba bai sani ba. Yaudar an raina mutane hankali, ana ta yin abu. Ai kaga waɗannan shugabannin, inna na goda Allah an yi jahannama. Wallahi al'aziman na goda Allah an yi jahannama. Kuma billahi lazi hakkin mutanen Kano sai ya kama su.
An kuma yi aljanna.
Wallahi sai hakkin mutanen Kano ya kama su. Duk wannan abin da ake yi, ba su da wata rana da suka yi mana. Yanzu ake magana haraji, Kwankwaso da Ganduje suna haɗe. Tinubu ya isa yi wani abu a Najeriya? Ba su ja kunnensa ba. Wallahi al'azima bai isa ba. Kaga rantsewa na yi, wallahi da Kwankwaso da Ganduje suna haɗe, ƙuri'arsa a ɗaure take, wallahi Tinubu bai sai juya
Ai Kwankwaso ya ɓangaren sa ya ce baya tare da haraji.
To mara amfani.
Ganduje ake jira a ji ta bakinsa.
Me amfanin ɓangare da ɓangaren da suka yi? Me wa za su yi wa tsayi saurare su? Yanzu Tinubu zai saurari Kwankwaso dan yana son Kwankwason ne yayi. Tinubu zai saurari mai Ganduje ya ce kar a yi kaza?
Saboda tare da shi.
Da me za su hukunta Ganduje? Da me za su hukunta Tinubu? Shi fa Tanka fa wata magana ya ce APC fa mulki take so, ba dan Allah take zauna ba, mulki kawai take so. Na yadda da shi a nan. Jam'iyya ta ce ba har ca kai ma gagar ba zaune ba, duk ya haɗa mai zama ma ciki. Ina ciki. Babu maganar gaskiya da Allah da amana a wannan abin da ake a Najeriya, in dai dan arewa ne, babu shi. Kawai iko kawai ake yi.
To ba hikima Kwankwaso ba da ya ƙi jefa hannunsa cikin APC?
Ai shi nan ƙara mutuwa yayi. Wace shikima? Yanzu Amiru, idan ka shiga gari kana son ka taimake yanzu mutane, magana da nake a rediyon nan, akwai mutane a zaune a soro, duk suna so su yi. Ni da tankan nan da muke yi, akwai mutanen da suke so su yi, ba su da kuɗin da za su zo su biya su yi. Wasu kuma ba za su iya yin magana ba, amma suna tare da mu a zuciyarsu. Kamar Alkur'ani ne. Yanzu misali, Allah faɗakarwar da yi da Annabi koyarwar da yi, cewa yi ka yi karatun Alkur'ani, ko kuma ka je gurin makaranta Alkur'ani ka zama kana tare da su, ko ka so abin a zuciyarka, ko kuma ka sa a yi. Duka hanyoyi nan, ko ba haka Allah ya ce bane? In kai waɗannan dukka ka aikata abin da ake so. To haka wannan abin da muke yi, akwai masu so ba za su iya ba, akwai wanda kuma za su iya su ba da kuɗin su, amma ba za su iya maganar ba. Wasu kuɗin maganar ne ba su da su, kuma za su iya maganar. Wasu kuma suna da kuɗin maganar, ba za su iya maganar ba. Wasu kuma ba su da kuɗin maganar, kuma ba za su iya maganar ba, sai dai su soma a zuciyarsu. Ai muna da masoya. Yanzu a Kwankwasiya ina da tarin masoya, a Gandujiya ina da tarin masoya, a Kwankwasiya ina da tarin makiya, a Gandujiya ina da tarin makiya. Har ma na taɓa baka labari na Kwankwasiya ma na Gandujiya ma sun fi gina. Haka na gaya maka ko ban gaya maka ba? Ga Tanka nan yanzu a Kwankwasiya yana da tarin makiya, a Gandujiya yana da tarin masoya, a Kwankwasiya yana da tarin masoya, a Gandujiya yana da tarin makiya. Wanne za mu kashe? Wanne za mu bari? Wanne ne ba za mu bar shi da Allah ba a cikinsu? Dole duka sun basu da Allah. Amma abin da muka yarda da shi shine, in an zo mafita, hisabi zai tabbata akan Garba, zai tabbata akan Tanka, haka zai tabbata akan Kwankwaso, haka zai tabbata akan Ganduje, haka zai tabbata akan Abba Gida Gida. In ka duba faɗan da Tanka yake, ai shine ya kwaci Abba Gida Gida ne daga wani hali. Haka ne, haka Garba Kore yake yi. Ba wanda nake shakka, ba wanda nake ma barazana, ba wanda zai mun barazana, ba wanda nake faɗa dan a kishi, ba wanda nake faɗa dan a so shi.
Yanzu kai kana son Abba ya kwaci kansa?
Kwarai.
Ba haɗa masa kashi kake ba.
Ai Abba, amanar da take kansa tun kan a rantsar da shi nace ya gama da aiki. Ko ba shi kadai ba, duk gwamnan da yake Kano da nace gwamna bala'i ne, ba Abba na ware ba. Yanzu halin da Abba yake ciki, wallahi ba na ciki, na hadarin zuwa lahira. Halin da Abba yake ciki, wallahi Tanka baya ciki, na hadarin zuwa lahira. Domin haƙin da Tanka yake da shi na al'umma kalilan ne akan na Abba Gida Gida, haka na Garba Kore kalilan ne akan na Abba Gida. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko masu sauraro sun yadda ko ba su yadda ba, haka ne ko ba haka bane? Dole haka ne. Amma abin da Tanka zai gwada Abba Gida Gida na soyayya.